Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske. Kashi na shida. Kamar kullum haka Satomas ya shiga faɗa masa irin alfaharin da suke yi da shi. Sai da suka fice kafin Ram da Abdulrahman suka fita. "Wai ina hot chocolate ɗin?" Rafiq ya tambaya yana buɗe ƙofar ofis ɗinsa. "Gashi nan." Murya ɗaya daga cikin ƙananan ma'aikatan ta faɗa tana shigowa. A lokacin da yake zama akan executive chair ɗinsa. "Mrs. Matilda, kwana biyu." Ya faɗa yana kallon tsohuwar. Ta ɗanyi dariya, "Na je ƙauye ganin yarana, shi yasa baka gani na." Ya yi murmushi yana sipping hot chocolate ɗinsa. "To ya yaran naki?" Daga haka suka shiga hira da tsohuwar kamar yadda ya saba da kowa. Dan duk sharinka a gurin ba za ka ce ga abokin faɗa Rafiq ba, kowa nasa ne, shi ma na kowa ne. Sai da Matilda ta fice Abdurrahman ya ce, "Da alama fa ba mu ba koma Najeriya nan kusa. Ni kaina ban so hakan ba, amma babu yadda zami, dole mu tsaya zuwa wata 3. To Allah ya kai mu. Amin." Makoko, Lagos State, Nigeria. Gigi ce zaune kusa da Fafi tana da kuka, shi kuwa Fafin sai aikin lallashi yake. "Kin ga Khadijatu, da yadda Allah Ikene zai fito lafiya." Fafi ya faɗa a ƙoƙarinsa na kwantar mata da hankali. Gigi ta faci yanci tana faɗin, "Ya za a na kwantar da hankali na? Sanin kanka ne idan 'yan sandan na marasa imani suka kama matasan yankin nan, ba a ƙara jin ɗuriyarsu. Wataƙila shi ma hakan ce za ta faru da shi. Na shiga uku ni Khadijatu. Me yasa rayuwa ba ta min adalci? Dan marayan Allah nan ma ba za a ƙyale ba?" Ganin mutum tsaye akan su yasa ta yi shiru, suka dubi wanda yake tsaye akan nasa a tare. Tashin hankali yasa san ba su ga shigowarsa cikin gidan ba. Cike da razani Gigi da Fafi suka dubi juna. Lazarus ne mai gidan hayar da suke ciki. Sun san halinsa, ba shi da mutunci. Hakan yasa Gigi dubansa tana goge ƙwallon idanta. "Sanda zuwa Lazarus, ga guri zauna." Ta faɗa tana miƙa masa wata kujera a kusa da ita. Gabjejen mutumin mai sunan Lazarus ya musu wani banzan kallo, yana zuƙar karan sigarin hannunsa. Ya furzar musu da hayaƙin yana faɗin, "Ba zama ne ya kani ba, ina ‘yarku take?" Cikin inda inda Gigi ta kalli Fafi kafin ta ce, "'Yan sanda ne suka kama Ikene, shi ta je ta yi belinsa." Bata ko rufe bakinta ba Lazarus ya bushe da dariya, "'Yar wahala kawai. Na faɗa mata cewa wannan abin da take yi wahalar da kanta take yi a banza, amma ta ƙi fahimta. Ina so ku fahimtar da ita, ta aure ni, zan hutar da ita." Gigi ta goge ƙwalla. "Dan Allah ka yi haƙuri Lazarus. Shola ba ta son aurenka, ka yi haƙuri ka ƙyale ta." Ta faɗa wata ƙwallon na ƙara silalo mata. Lazarus ya murmushi yana aika mata wani wulaƙantaccen kallo. "Oke, ba damuwa tun da haka kuka ce. Ku shirya barin gidan nan nan da sati ɗaya. Sati ɗaya na baku. Kada ku kuskura ku haura hakan." Yana kaiwa nan ya juya, ya daka uban tsalle ya faɗa kwale-kwalen da ya zo da shi gidan. Gige ta kuma fashewa da kuka tana ɗora hannunta a ka. "Wayyo Allah na ni Khadijatu, na ga ta kaina." Fafi ne dan muskuta kusa da ita, kana ya dafa kafaɗarta. "Ki daina kukan, gasu yake nan sun dawo, duba can ki ga." Da sauri ta ɗago da kanta ta kalli ƙofar gidan, inda ta hango Shula, Ikene, Fa'i, abokan Ikene guda biyu. Har ta miƙe Fafi ya riƙo hannunta, ta kalle shi. "Kada ki faɗa wa Shula abin da ya faru." Ta san akan me yake magana, da haka ta gyaɗa masa kai tana ƙara miƙewa. Zuciyarta cike fal da tashin hankalin da bata san ranar ƙarewarsa ba. Dan da a ce su bar Shola ta auri mutum kamar Lazarus, gwanda su bar masa gidan nasa, kuma yin hakan ma ba mafita ba ce, saboda ba san inda za su je idan sun bar gidan ba. Number 811, Fuka, Suraj Ali Muktar. Zaune yake a ɗakinsa ya kafe balkoni da ido, kamar mai ƙirga adadin iska da ke shige da fice ta wurin. Tunani ne farransa, tunanin ita ɗin dai da ko sunanta bai sani ba. Kyawawan fararen idanuwanta su ne suke manne a cikin tunaninsa. "Hamma Sam, Hamma Suraj!" Ya jiyo ƙanwarsa Narjis na kwala masa kiran tun daga ƙasa. Kuma ta shigo katafaren ɗakin nasa bai amsa ba. Mamaki ya kama Narjis. Ganin yayan nata zaune akan sofa ya kafe balkoni da ido. Ƙarasawa cikin ɗakin tai, ta zauna kusa da shi tana bangazarsa da kafaɗarta. "Ya dai ofisa, tunanin me kake yi?" Ya juya ya kalle ta. Sai ta shiga ɗaga masa gida cikin alamun tambaya. Zaman sai ya gyara yana kallonta da kyau. "Narjis," ya kira sunanta. Ita ma na ta zaman ta gyara tana miƙa masa hankalinta kacokan. "Na'am hammana." Ya lashi lips ɗinsa yana so ya kwatanta mata irin yanayin da yake ciki. Dan duk wani sirrinsu tare suke tattauna shi. Ba ta ɓoye masa komai, shi ma kuma baya ɓoye mata komai. "Wani abu nake ji yana min yawo a zuciyata. Tun bayan da na ga wata yarinya a station yau, zuciyata ta buga da ƙarfi. Na ji ina son na kalli cikin idanuwanta, kuma na ji ina son na ci gaba da kasancewa da ita. Ban ma san ya zan kwatanta miki abin ba." Narjis ta limshe idanunta ta buɗe. "Bro," ta kira. "Na'am Narjis," ya amsa. "Ka san menene sunan wannan halin da kake ciki?" Ya girgiza mata kai da sauri.
Dan bai sani ɗin ba, bai ma san halin da zuciyarsa take ciki ba, bai taɓa tsintar kansa a cikin hali makamancin wannan ba. Love at first sight, you are in love, bro. Da gaske kike? Ya tambaya yana kafe ta da ido. Kwarai, ka faɗa soyayya. Ina da tabbacin son ta kake. Wata kwakwara ajiyar zuciya ya sauke yana ɗauke kai. Yanzu menene mafita? Hannunsa ta kama, hakan yasa ya kalle ta. Ka same ta ka faɗa mata. Sai ya shiru yana jujjuya maganar tata. Kamar kada ya yadda, kuma kamar ya amince. Wato ke da aka aiko ki kira shi, shine kika nemi guri kika zauna kamar aiki bawa garin su ko? Cewa wata farar mata tana tsaye daga bakin ƙofar ɗakin. A tare suka kalle ta kafin Narjis ta dafe kanta. Wallahi na ma manta. Ka fito mu ci abinci. Ta karasa tana miƙewa. Har zuwa lokacin matan na tsaye a bakin ƙofar. Ta rungume hannayenta tana kallon 'ya'yan nata biyu rak da Allah ya azurta ta da su. Shi ma Surajin miƙewa ya nufo bakin ƙofar. Sai a lokacin matar ta juya ta fita. Narjis na gaba, Suraj na take mata baya. Suna kuskus kamar yadda suka saba. Da haka suka sauka ƙasa zuwa katafaren falon gidan da ke ƙasa. Daga nan suka zarce zuwa dining area. Babu kowa a dining ɗin sai wani farin dattijo da yake sanye da farin gilashin da ya ƙara fitar da kamannin fuskarsa. Sai kuma tarin kala-kala abincin da aka jera akan dining. Dattijon ne ya ɗago daga duban wayarsa ya kalle su a lokacin da Narjis ke zama akan kujera, yayin da Suraj ya kewaya zuwa setinsa, ya sunkuya yana masa side hug. Yaushe ka dawo, Daddy? Suraj ya faɗa a sanda ya saki mahaifin nasa, ya shiga jan kujerar da ke kusa da ta daɗin tasa. Daddy ya ajiye waya hannunsa yana faɗin, ban jima ba. Momin ku ta ce kusan tare muka dawo da kai. Ya aka yi maka makara yau? Ya ƙara shi yana wurga masa tambayar. Suraj ya buɗe plate ɗin da ke setinsa yana murmushi. Har na dawo gida sai kuma na tuna cewa na yi mantuwa a ofis ɗin. Shi ne fa na koma. A lokacin Momi ta shiga zuba masa abincin da ta girka. Aikin naku ba sauƙi, Suraj. Ya ɗan yi murmushi. To ya za a yi, Daddy, tunda dan al'umma za mu yi, ai sai an daure. Ka aje aikin mana. Momi ta faɗa a bakin gaskiyarta. Dan ita dai kan bata son wannan aikin nasa na ɗan sanda. Shi da ya kasance magaji ɗaya tal na dukiya Alhaji Ali Muktar. Wai shi ne ya bige da aikin ɗan sanda. Allah ya sani har cikin ranta bata son wannan aikin nasa, tun sanda zai fara ma. Kuma sai da ta nuna masa ƙin amincewarta a lokacin, amma mahaifinsa ya uwa ya makarbiya ya shige masa gaba har ya samu aikin. Haba Badiya, wai sau nawa za mu yi wannan magana da ke ne? Yaran nan yana son aikinsa, baki san abin da Allah ya hukunta faruwarsa a cikin aikin nasa ba. Bakinta ta taɓe tana jan kujera sannan ta ɗauke kai. Wayarta ce ta shiga ruri, hakan ya sa ta kalli screen ɗin. Tayyab Aga, shi ne sunan da ta gani baro-baro. Tsaki ta ja tana saka wayar a silent. Daddy ya dube ta yana tauna abincin bakinsa ya ce, "Ki ɗaga mana." Kanta ta girgiza. Ranta na suya na tunuwa da ‘yar uwarta ƙwallo ɗaya da ta yi. Me zai ce min? Ai bana tunanin akwai abin da ya rage da za mu tattauna tsakanina da shi. Tunda har ba zai iya gano min inda ƙanwata take ba. Ta ƙara shi muryarta na rawa. Nan take jikin yaran ta yi sanyi. Dan sun saba ganin mahaifiyar tasa a cikin irin wannan halin. Narjis ce ta dafa kafaɗarta. Dan Allah Momi. Kanta ta girgiza, ba komai fa. Suraj ya ci gaba da kallonta. Yana lissafa tazarar da ke tsakaninsa da samawa mahaifiyarsa farin ciki. Tun tasowarsa ya fahimci cewa rabin farin cikin mahaifiyarsa na tattare da ƙanwarta Rahila. Kuma tun bayan da Rahila ta ɓata, rabin farin cikin mahaifiyarsa ya ragu. Hakan ta sa ya dage akan shi ɗan sanda yake son zama, ba don komai ba sai dan ya nemo inda ƙanwar mahaifiyarsa take. Amma har zuwa yau bai samu komai ba. Ƙauyen Wagini, Batsari Local Government, Katsina State, Nigeria, ƙarfe 8 na dare. Salma Sa'ad, Salami. Zaune suke akan tabarma suna cin tuwon dare ita da mija. Yayin da Inna ke zaune akan dakalin ƙofar ɗakinta, tana saƙa hular sanyi ta yara. Kasancewar saƙa sana'a ta ce tun can baya. Iya Abu na zaune daga cikin ɗakinta tana lazimi. Sallama Baba da Audu suka ji daga soro. Salama da Inna suka amsa a tare, yayin da miji ya fita da gudu ya nufi Baba, yana shirin rungume shi. Baba ya riƙe shi yana faɗin, "Bari, bari Mujahid, kar ka ɓata min kaya." Miji ya shiga yi wa Baba shagwaba irin tasa ta autanni, yayin da Salame, Inna da ya Audu suke masa dariya. "Wasa nake maka autana, zo nan." Baba ya faɗa yana janyo shi. Miji na makale da kafarsa suka shigo cikin gidan. "Sanda zuwa malam," Inna ta faɗa. "Baba sanda zuwa, Hama Audu sanda zuwa," cewar Salame. Suka amsa su duka. Hama Audu na zama a kusa da Salame, yayin da Baba ya zarce ɗakinsa, auta makale da shi. "Salma, ga wannan," Hama Audu ya faɗa yana miƙo wa Salama wani abu a cikin baƙar leda. Hannu biyu ta sa ta karɓa, haɗi da masa godiya, kuma tun kafin ta buɗe ta san miye a ciki. Awara ce mai ɗumi da fura mai sanyi, irin wanda ya saba kawo mata kullum ranar kasuwa, kasancewa tana son fura sosai. "A kawo maka abinci?" Inna ta faɗa ganin ya miƙe. Kansa ya girgiza.
A'a, tukunna dai zan je gurin su Sama'ila ne. To sai ka dawo. Ya gyaɗa kansa yana juyawa. Hamma, zan kai maka abincin naka ɗakin ka, don wataƙila sanda zaka dawo mun kwanta. Cewa Salami tana kallon bayansa. Juyawa ya kalle ta yana murmushi, kafin ya gyaɗa mata kai ya fice. Ta bi shi da a dawo lafiya. Tuni ta ture kwanon tuwon da yake gabanta, ta buɗe ledojin da hammanta ya bata. Inna ta fara miƙa tana faɗin, "Inna, awara." Inna ta girgiza kai tana miƙewa don ta kai wa mijinta abinci. "Na ƙoshi, Salami." "Furafa." Inna ta yi dariya tana nufar rumfar da suke girki. "Na ƙoshi na ce miki." "Muja! Muja! Muja!" Salama ta shiga kwala masa kira. Da sauri ya fito daga ɗakin baba, hannunsa riƙe da leda kilishi da baba ya siyo masa. "Zo mu ci awara da fura, Hamma ne ya kawo min." Mija ya zauna kusa da ita yana nuna mata leda hannunsa. A lokaci guda kuma yana tauna kilishin bakinsa. "Ni ma baba ya kawo min kilishi." "To mu je ɗakin iya mu ci a can." Tare suka miƙe suka shiga ɗakin iya. Fitilar ƙwan da ke ɗakin ta haska musu ita. Zaune take akan dadduma tana lazuminta na kullum. Hannunta na dama na jan carbin da ta saba jansa a kullum rana. Zama suka yi kusa da ita suna yi mata bismillah. Kanta kawai ta girgiza musu alamun ba za ta ci ba. Haka Salama da miji suka cinye kayansu tas. Kafin Salama ta fita zuwa gidan su Karimi, bayan da ta kai wa Audu abinci ɗakinsa. Yayin da miji ya nufi gurin abokansa don su yi wasa. Kasancewa yankin nasu na fama da rashin tsaro, dan ƙauyukan da ke kusa da nasu da an farmake su. Nasu ne kaɗai ba a shiga ba. Hakan ta sa ba sa jimawa a waje idan dare ya yi. Da wuri Salama ta koma gida, tana taka sauran gidan za ta shiga ciki, ta tsinkayo hirar iyayenta da ke zaune a tsakar gida. "Ɗazu Malam Halliru ya zo ya same ni da wata magana akan Salamatu." Jin haka ya sa kafafunta cin birki a soran, ta tsaya tana kasa kunne don jin batun da za a yi a kanta. Duk wadda ta san magana ba za ta wuce ta aurenta da ɗan gidan Malam Hallirun da ake shirin yi ba. Aure. Ita tunda take bata taɓa ganin ko fuska Halidin da ake cewa za a aura mata ba. Dan ita ba yawo take ba, daga gida sai makarantar boko sanda tana zuwa kenan kafin ta yi kandi. Sai kuma ta allo da suke zuwa ita da miji da asuba, sai gidan suka rimi, sai kuma aike idan ya taso. Ko irin tallanan da 'yan matan ƙauye suke yi ita ba ta yi, dan baba ba zai bari ba. Hakan yasa ta zama kifin rijiya, kuma auren nata irin auren nan ne na haɗi. Don ko shi angon mai suna Haladu ba ta jin ya taɓa ganinta. Iya da ke zaune kusa da shi Sa'ada ta ce, "Me ya ce?" "Magana ce akan bikin Salama da Haladu. Ya ce yana so a yanke bikin nan da sati ɗaya don su a shirye suke." Inna da ke zaune a ɗaya ɓarin nasa ta gyaɗa kai. "To kai me ka ce masa?" Iya ta kuma tambaya. Baba sun koyar da kansa yana faɗin. "To me zan ce da ya wuce to? Kawai na amince da abin da ya zo da shi ɗin, don ban ga dalilin jiran ba, tunda mu ma a shirye muke." A lokacin Salama ta yi sallama sannan ta shigo cikin gidan. Ba tare da ta ce musu komai ba, ta faɗa ɗakin Inna. Auta ta fara yi wa shimfiɗa, wanda ta iske kwance akan gadon ƙarfen Inna yana bacci. Kafin ta yi tata shimfiɗar, ta tashi mijin ta ce masa ya je ya fitsari ya zo ya kwanta. Yana cuna baki cikin magagin bacci ya fice daga ɗakin, yayin da ita kuma ta shige nata gidan sauran ta kwanta. Tunani barkatai a kanta. Ita ba za ta ce ba ta son wannan auren ba, kuma ba za ta ce tana so ba. Kawai dai tana tsaye ne a tsakiya, ba ta san ina za ta dosa ba. Tana nan kwance a gurin har miji ya dawo ɗakin ya shige tasa shimfiɗar. Har inna ta shigo ɗakin bata samu bacci ba, kuma ta rasa abin da ya hana ta baccin. Igamu, Lagos, Nigeria, Tauƙir. A hankali tayoyin grey color ɗin motar sakirar Lamborghini suka tsaya a katafaren wurin aje motoci na kamfanin. Tun kafin ya fito daga cikin motar, ma'aikatan da ke kai kawo a gurin suka taho da sauri har su biyu suka buɗe masa ƙofar motar. Ya fito yana ɗan jifansu da murmushi kamar kullum. Sanye yake cikin wata blue suit wadda ta dace da fatar jikinsa, idanuwansa manne da baƙin gilashi. Tafiya ya soma yi yana nufar gidan ma'aikatar inda ofishoshinsu suke, yayin da ɗaya daga cikin ma'aikatan da suka buɗe masa mota ke biye da shi, yana riƙe da briefcase ɗinsa. Tun da ya shigo gurin kowa ke gaishe shi, shi kuma yana amsawa cikin mutunci, saboda shi baya ganin cewa ba ɗaya yake da su ba. Dan suna aiki a ƙarƙashin su, baya nufin cewa su sama suke da su. Katafaren ofis ɗinsa ya nufa, yana shiga ya zauna yana aika wa sakatariyarsa kira. Cikin abin da bai wuce minti ɗaya ba sai ga ta shigo ofis ɗin bayan ta nemi izinin shigowa. Tambayar ta yi game da ayyukansa na yau, ta zayyano masa kaf abubuwan da zai yi a yau ɗin, duk da wasu ayyukan ma ba na yau ɗin ba ne. Tafiyar da ya yi ce yasa suka zama na yau ɗin. Sallama ta yi bayan ya bata wani file, ya ce ta bawa masinja ya kai ofis ɗin Baffa Muzammil. Yana duba wani file Asad abokinsa ya shigo. Asad abokinsa ne a harkar waƙa, kuma tare suke aiki a kamfanin ma. Dan kau da kai daga barin kallon file ɗin ya kalli Asad ɗin a lokacin da yake zama a kujerar da take fuskantarsa. "Ba san ka dawo ba ai," cewar Asad ɗin yana gyara zaman tie ɗin wuyansa. Tauƙir ya kau da kai yana ɗan guntun murmushi. "Sai dai idan mantawa kai."
Amma sanda ina airport ma na kira ka. Asad ya ɗan yi shiru yana son tunowa, saboda cutar mantuwa da ke damunsa a wasu lokutan. Kansa ya gyaɗa yana zama, na tuna yanzu. Magana ce akan wata yarjejeniya da SSGF Record Label. Da sauri Tauƙir ya dakatar da shi da faɗin, a ofis muke ba studio ba, Asad. So ba maganar waƙa a nan, aiki kawai. Asad ya jinjina kansa, kafin shiru ya ɗan ratsa na wasu sakanni. Can kuma sai ya tuno abin da ya shigo da shi ofis ɗin Tauƙir ɗin. Dan Allah Tauƙir, so nake ka haɗa ni da Ram. Jiya da daddare aka yi hacking Facebook page ɗina. Tauƙir ya dube shi, garin yaya? Ya ɗan ɗaga kafaɗarsa cikin taɓe baki, ban sani ba wallahi. Kawai jiya ina zaune na ga an yi hacking ɗinsa, kuma ko da na duba ta wayar Ummu Kulsum, wato ƙanwarsa, sai na ga sunan wani akai, wai shi Harry Samuel. Tauƙir ya ɗan yi dariya yana janyo wayarsa. Sun ƙara maka kenan. Wallahi, to ya zan yi da rayuwa? Tauƙir ya jinjina kai yana neman namba babban abokin nasa na jami'a, wato Rafiq Ahmad Muhammad, aka Random Access Memory, aka RAM. Da ƙyar ya iya lalubo lambar, ba wai dan lambobin da ke cikin wayar tasa suna da yawa ba ne. Sai dan sakan jima ba su yi waya da Rafiq ɗin ba. Kasancewa shi Ram a duniya baya bawa waya muhimmanci, saboda sai ya fi wata ba tare da ya san duniya da wayarsa take ba. Sai da ya jera masa kira biyar, amma ba a ɗaga ko ɗaya ba, kuma hakan ba sabon abu ba ne a gare shi, don wannan sababbe ne. Haushin rashin samun Rafiq ɗin a waya ya sa ya daina kiransa, sai idan shi Rafiq ɗin ne ya jajensa ya neme shi da kansa. Shi ai ka ji matsalarsa, ya faɗa yana ƙara trying. Cikin sa'a wannan karan sai ya amsa. Kai kam Rafiq ka ji jiki. Daga ɗaya ɓangaren Rafiq ya dariya, dan ya san faɗin abokin nasa na meye. Yanzu ma Allah ne ya taimake shi ya ɗaga kiran nasa. Dan yana duba wani abu ne cikin kayansa, Allah ya sa ya ci karo da ita, ya ga kiran Tauƙir ɗin, shi ne fa ya ɗaga. Tattoo ɗin wuyansa ya sosa yana faɗin, da na yi me? Ban sani ba, ina ma? Fatan tana lafiya. Ya jera masa tambayoyin. Sai da Rafiq ya ɗan juya ya kalli ƙofar ɗakinsa sannan ya ce, lafiya ƙalau wallahi, sai godiya. Jiya da na dawo daga aiki take tambaya ta kai. Tauƙir ya ɗan yi murmushi, ka ce mata ina lafiya. Daga ɗaya ɓangaren Rafiq ya gyaɗa kansa. Za ta ji da yardar Allah, ya naka ahalin? Ya tambaya cikin sauƙaƙƙiyar jimla. Dan idan ya zauna ya ce zai lissafo tarin mutanen da ke a Mansion, za su cinye lokaci ne ba tare da sun gama ba. Kowa lafiya ƙalau, wai yaushe za ka dawo? Wataƙila nan da wata 3, ban dai tabbatar ba. A lokacin ne kuma Asad ya ɗaga masa hannu, alamun yana nan fa. Kuma cikin sanya tunasar da shi dalilin kiran Ram ɗin. Dan idan Tauƙir ya haɗu da Rafiq, shi ne ke kamuwa da cutar mantuwar, kuma ya manta ɗin. Da haka ya ce, Asad ne ya sa na kira ka, wai an yi hacking Facebook page ɗinsa. Shi ne ya ce na kirawo ka ko akwai yadda za a yi ka da masa da shi. Rafiq ya nemi bakin gadonsa ya zauna tare da janyo laptop ɗinsa ta kullum, wadda ke ɗauke da manyan rubutun sunan Ram cikin manyan baƙi, manne a bayan screen ɗinta. Ba shi wayar, ya faɗa yana tare wayar da kafaɗarsa. Hello Rafiq, na'am Asad. Faɗo min lambar da kake Facebook ɗin da ita. Cikin sauri Asad ya karanto masa lambar, yayin da shi kuma yake rubuta a laptop ɗinsa. Ya ɗanyi wasu ‘yan dane-dane na minti 1 har zuwa lokacin kiran na tafiya. Akwai wasu lambobi da za su shigo ta layinka, buɗe ka karanto min su. Rafiq ya faɗa bayan wani lokaci. Daga ɗaya ɓangaren Asad da ke kare da wayar Tauƙir ya lalubo wayarsa, kuma an turo lambobin, saboda haka ya karanta wa Ram su. Cikin minti 1 ya ce, shiga ka duba. Hannu na rawa Asad ya shiga dubawa. Bakinsa ya buɗe cikin dariya yana kallon Tauƙir da ya ci gaba da duba fayil ɗin gabansa. Ya dawo wallahi. Ok, sai ka kula saboda gaba. Na saka maka matakan kariya da babu wanda zai ƙara hacking ɗin page ɗin. And one more thing. Ba da niyyar Harry ya sace maka account ba. Account yake son buɗewa a Instagram. Sai ya danna join Facebook account. Alhalin ba shi da account a Facebook. Su kuma da suka tashi sai suka bashi account ɗinka ya buɗe. To kaji. Asad ya jinjina kai yana ƙara girmama basira da hazaƙar Ram. Tauƙir ya miƙa waya wanda ke tambayarsa shin account ɗin ya dawo? Cike da murna Asad ya amsa shi da eh, yana barin ofis ɗin. Sai da Tauƙir ya tabbatar Asad ya yi nisa daga ofis ɗin nasa, sannan damuwa ta maye fuskarsa. Fik, ina son ka min wani taimako. Rafiq ya gyara zamansa. Faɗi ko menene bro, ni mai iya maka ne idan har bai fi ƙarfina ba. Ya faɗa idanunsa na hasko masa tarin alkhairin Tauƙir a gare shi a sanda suke karatu. Sai da Tauƙir ya haɗiye yahu sannan ya goge bakinsa da tafin hannu, kamar mai shirin farta wata ƙazamar kalma. Ka dai san halin da Jamal ya shiga a shekaran nan. To yanzu abin ya yi ƙamari, dan yanzu baya kwana a gida. Yanzu haka zancen da nake maka kwanansa 8 bai kwana a gida ba. Kuma ba mu san inda yake ba. Shine nake so ka bi diddigin layinsa don mu san a inda yake. Habibti na cikin damuwar rashin ganinsa a gida. Rafiq ya yi shiru. Wallahi a sai ka sa na ji kunya. Yanzu dan kana so ne maka tracking number Jamal shine sai ka marerece min murya kamar mai roƙon guntun biredi? Tauƙir ya shafa su masa yana ɗan murmushi kaɗan. Ka fara ba?
Kawai ka turo min lambar Jamal ɗin. Tauƙir ya gyaɗa kansa yana faɗin, "Okay." Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.